Salamu alaikum, sunana Sunus Umar Ata, wanda nake a cikin kasuwar Kwari, wanda wannan ibtila'in ya shafe ni kai tsaye. Abin da ya faru, gwamnati ta zo tana aikace-aikace, kuma ruwan nan tun kafin wannan lokacin mun yi musu raising ɗin alarm cewa muddin ba a ɗau matakin da ya dace ba, wannan ruwan zai iya kaiwa ga ya shiga kantunan mutane a asara, wanda ba haka ake da buƙata ba. Kuma abin ya faru, mutane mun yi asara mai yawan gaske wanda Allah kaɗai ne ya san irin asarar da aka yi. To wannan abun annoba ce ga mu kasuwar Kwari, wanda rabon da mu irin wannan tun wani lokaci da muka gobara da daɗewa. Wannan kuma ya bayi a sakaci na gwamnati. Sanda suka zo za su yi wannan aikin na gada da suka yi, ruwa aka ɗauko shi tun daga asibitin Murtala aka kashi shigo cikin kasuwar Kantin Kwari. Sannan kuma daga tsakiya, in kun bi titi za ku ga wajen an fitar da jakin baban gida. Wannan sai ya zama ruwan duk da yake fitowa daga Yakasai, Kofan Mata, ya Kwari yake shiga direct, saɓanin ya gangara ya faɗa kwarin Gogau wanda zai fita da shi daga cikin Kano. Wannan tsare hanyar da suka yi shine ya bayu ga matsalar da ta kai muka samu wannan ambaliya ta ruwa, muka tafka wannan asara. Kullum abin da yake faruwa, idan matsala ta samu, gwamnati ba ta ɗauka kai tsaye. Dalili ko shine kai a mu haƙƙinmu mu fito da shara ga inda aka ce mu zubar a kwashe, kuma gwamnati ce take da haƙƙi, domin duk wani kanti da yake cikin kasuwar Kwari ba kantin da baya ba da revenue da ya danganci kwashe shara. To kaga mu in mun yi shara mun fito da shi zamu, domin kullun sharar da ake yi, ita shara rai ne da ita. Kullun ta Allah in mun fito da safe mun yi shara, sai mun kai ta inda aka tanadar za mu zuba. To ba sa kwashewa ne. Kuma ruwan nan muna da hotunan sa, tunda ana ruwan nan mun fita mun ɗau hoton nan. Ruwan nan daga wani wajen yake shigowa kasuwar Kantin Kwari, na kwarin baya fita ike haka. Kaga magana su ce ba ma shara ba wannan bane, tunda ruwan ne yake tasowa daga wani wajen ya shigo kasuwar mu.
Sunana Muhammad Nasir Ata, ciyaman na gine-ginen gwamnati na kasuwar Kantin Kwari, kuma youth leader na haɗaɗɗiyar ƙungiyar kasuwar Kantin Kwari. To sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da muke a kasuwar Kantin Kwari, rabonmu da muga wannan ibtila'i tun lokacin gobara sai wannan kari. To yanayi wani abu ne Allah ya kawo shi, ibtila'i ba yacce za a yi. To amma gaskiya makasudin abin da ya faru, akwai wani aiki da gwamnatin jihar Kano take yi mana. To sakamakon irin ajiye kayan aiki da suke yi da shauransu, da kuma wani gini da aka zo aka yi shi daban wanda da ruwan haurewa yake ya wuce gurin. To amma yanzu da aka yi irin abin nan, ya kuke ce masa ne, jakin baban gida, sai ruwa ya dinga haurowa ya dinga komowa. To shine abin da problem din yake faruwa, yake kawo mana ambaliya a cikin kasuwar Kantin Kwari. Ba za a ce dan kasuwa ba shi da laifi ba, saboda mu already duk kasuwa da kika sani muna biyan revenue wanda haike haɗuwa duka biyu. Muna biyan board kuɗin sanitation na kasuwa, sannan muna biyan local government sanitation na kasuwa, sannan kuma muna sanitation ɗin ranar da aka ware na sanitation ta kasuwanni, muna yi, muna sharewa, muna fitar da ita daidai inda aka ajiye mu fitar da shara. Muna ƙoƙarin irin wannan.
Dai suna na Fahad Idris. Mun waye gari ranar 27 ga watan August ɗin nan da labari mara daɗi. Mun shigo an kirawo mu aka ce kasuwa ruwa ya shigo mana shaguna. Kuma wannan ya faru ne sakamakon gine-gine da aka yi a hanyoyin ruwa, aka tattoshe musu hanya. Ruwa ya zo ya nemi hanyar da zai wuce ya rasa, sai ya dawo ya shigo mana cikin kasuwa, ya shigo cikin shaguna, ya yi mana barna ta miliyoyin kuɗi. Ba za mu iya ma har yanzu ba za mu iya ƙididdige irin yawan asaran da muka yi ba. Dan yanzu kun zo ma mun fitar da wasu kayan, mun je mun shanya, mun fitar da wajen dila 200, duk sun jike a cikin ruwa, mun same su soaked a cikin ruwa, duk sun jike. Sannan kuma still bayan wannan shekaran jiya, bayan shekaran jiya ma, jiya ruwan da aka yi still ya shiga shaguna. Wannan dai problem ɗin dai da ya kawo wannan problem, shigowar ruwa cikin kasuwan, still yana nan, gwamnati bata wani ɗauki matakin gaggawa a kai ba. Yau ma ruwan da aka yi ya sake kawo mana wannan problem ɗin.